Kuma za mu ga wata hikima ta Allah da ya tashi zai halicci mace, bai halittace ta daga kan namiji ba. Da an halicce ta daga kan namiji, to sai ya zama cewa tana nuna wa mutum bai isa ba, saboda ai daga kai aka yi ta. Sai ta nuna mutum isa. Sannan ba a yi ta daga kafarsa ba, dan shi kuma kai ce daga kafa aka yi ke dinga take ta, yana wulaƙanta ta. Ba a yi ta daga kafarsa ba dan kai ya wulaƙanta ta, ba a yi ta daga kansa ba dan kar ta wulaƙanta shi. Sai aka yi ta daga ƙashin haƙarƙari, kuma ƙashin haƙarƙari na hagu, kuma na hagu yana kusa da zuciya. Saboda haka an yi ta daga daidai gurin da za haƙarƙari. Haƙarƙari shine an nuna maka kenan tunda an yi ta daga nan, to so ake ka rungumo ta, so aka ce ka tallafo ta, so ake ka jawo ta, so ake ka matso da ita. Sannan ko ɓangaren ka na hagu a nan zuciyarka take. Saboda haka daga daidai inda zuciyarka take, daga nan aka ƙero maka matarka. Saboda haka so ake, shi yasa aka yi ta daga haƙarƙari, don kullum ta zama tana ƙarƙashin haƙarƙarinka. Ko yaushe ka zama ka jawo ta, ka matso da ita, ka shigo da ita, ka jawo ta a kusa, ka zauna da ita, ka yi hira da ita, ka saki fuska da ita, ka yi murmushi da ita, ka yi dariya da ita, ka yi farin ciki da ita, ka kwanta mata da hankali, ka kauranyan mata da tsoro da firgici da razani da fargaba. Saboda daga nan aka yi ta kusa da zuciyarka. Saboda haka daga nan bulum sai ta faɗa cikin zuciya. Da ta faɗa cikin zuciya, to sai ta samu daraja, sai ta samu kima. Idan babarka ce, sai ka zama duk duniya ba matar da kake fifita kamar ta. Idan ƴarka ce, ga ba wacce kake tausayi kamar ta. Idan matarka ce, ba wacce kake ƙauna kamar ta. Idan ƴan uwarka ce, ba wacce kake darajawa kamar ta. Saboda haka sai ga duk inda ka ga mace, sai ga kana ganin ta da kima, sai kana ganin ta da daraja, saboda baba wani ce, ko ƴar wani ce, ko mata wani ce, ko ƴar uwar wani ce. Yadda kake son an ga babarka a girmama, in ka ga baba wani ka girmama. Yadda kake son an ga matarka a girmama, in ka ga matar wani ka girmama. Yadda kake son an ga wato abin nan ƴarka a girmama, kai ma ka ga ƴar wani ka girmama. Yadda kake son an ga ƴar uwarka a girmama ta, kai ma ka ga ƴar uwar wani ka girmama. Yadda kake son dai ita mace duk inda take ya kamata a ce ana ganin ta da kima, ana ganin ta daraja, ana tausaya mata, ana kuma wato yin mu'amala da ita kyakkyawa.